أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yawan baiwarsa da ni'imominsa ya sa muke raye, kuma muna aikin da Allah maɗauki sarki ya ɗora mana cikin waɗanda muke iyawa. Wannan zance takaitacce ne game da abin da ya shafi ɗalibai ilimi, domin shi wannan addini ya zo ne ta hanyar koyo da koyarwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mala'ika Jibrilu Allah ya bashi saƙo ya bawa manzo Allah, shi kuma ya sanar da sahabbansa, suka sanar da almajiransu har abin ya isko mu nan. Tabbas sai da ilimi wannan addini ke bazuwa. Daga cikin fa'idojinsa kawar da jahilci ga kan mutum, kawar da jahilci ga waninka. Daga cikin fa'idojin ilimi shine ya tsare ka daga fadawa cikin tarko na shubuha. Daga cikin fa'idojinsa, gada ka bauta wa Allah ba tare da sanin me ya umarce ka da shi ba. Shi kuma wannan ilimi yana faruwa ne, yana samuwa da wasu abubuwa. Daga ciki samun malamai amintattu. Mun gabatar da huɗuba a kwanakin baya ga malaman da bai dace a nemi ilimi gare su ba. Daga cinsu akwai 'yan bidi'a. Ba a neman ilimi ga malami ɗan bidi'a, domin duk ɗan bidi'a bai da amana ta ilimi, sai can 'yan kaɗan daga cikinsu. Saboda haka bai halatta ga ɗalibi so ya samu ilimi, wannan saƙon Allah zuwa ga halittunsa, ya neme shi ga waɗanda suka yi tabdili ko suka yi taharifinsa. Abu ne sananne, ilimi bai samuwa sai an zanna gaban malamai, sai an nemi ilimi gaban malamai, sannan zai tabbatuwa. Hanyoyin da ake samunsa su ne kamar haka. Na farko shine al'insatu, na biyu al-istima'u, na uku al-hibzu, na huɗu al'amalu, na biyar annashir. Da ɗalibi ilimi ya je wajen karatu, lalle ne sai ya natsu. Na biyu, sai ya saurara me ake cewa. Saurare ne ya gane, saurare ne ya fahimta me ake cewa, in bai gane bai tambaya. Na uku, ya haddace abin da ya ji. Hadda tana cikin abin da ke tabbatar ma ɗalibi ilimi. Allah mai sarki ya koya mana haka da ya ce: bal huwa ayatun fi suduril ladina utul ilma. Shi Qur'ani ayoyin da suke cikin kirazan wanda aka bawa ilimi, wato ana ruwa suka haddace shi, su suka zama malamai. Ibn Abdul Barr a cikin wata kasida a cikin Jami'ul Bayan Ilmin Fadli ya ce al ilmu, ya buga misali ya ce ana tabbatuwa bil hibzi wal mudhakara, da hadda da kuma muzakara wannan ilimi. Sai an haddace kuma sai an dinga yin muzakara cikin yan uwa, wannan zai sa ya tabbata. Na huɗu shine al'amal, shine aiki da shi ilimin. Sai ka aiki da shi wannan ilimi din. Na biyar sai batun watsawa, abin da ka aiki da shi sai ka sanar da wasu. To ilimin kun me ake ce mai ilimi? Ilimi shine faɗar Allah da faɗar manzansa ko aikinsa ko abin da ya tabbatar ko abin da sahabbai suke kansa radiyallahu anhum. Wannan shine ilmi. Al-ilmu qala Allah qala rasuluhu qala sahabatu. Ilmi shine Allah ya ce, manzo Allah ya ce, sahabbai sun ce. Shi za ga malamai a cikin littafansu, malaman sunna, suna da madogara ta ilimin su ta hanyoyin Qur'ani, sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai abin da magabata suka ambata. To duk wani wanda zai ba ilimi muhimmanci, yana da kyau ya ba shi muhimmanci ta nan. Saura hanyoyin ilimi irin ala, ulumul ala da za a nema, to su mataimaka ne, suna taimaka wajen fahimtar wannan shi ilimin ɗin, shi ilimi fahimtar littafin Allah da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tabbas ilmoma suna da yawa, amma tabbas abin da ya dace kowane ɗalibin ilimi ya koyi wani abu da dukka da naci da yi kullun, Da haddace koyaushe ko akai-akai wani kaso na wannan abu. Gar ɗalibi ya damu da yawan ilimin da ya gani ga wasu ya ce yau ya zama malami. A'a. Na'am. Na'am. Gada ya damu ya ce sai ya zama malami yau. A'a. Kaɗan ake tarawa. Abul Atahiya yana ce a cikin wata ƙasida arjuzarsa Zawatul Amsal, ya ce innal qalila bil qalili yakthuru. Kaɗan da kaɗan ilimi ke taruwa. Inda kana yi kaɗan kaɗan, kullum ka haddace wani kaso, kullum ka fahimci wani kaso, kullum kana gaban malami kana yi, to za ka ga an tara abu mai yawa. Gana ɗauko hadda da yawa da ba iyawa. Ɗalibi ya ƙoƙari ya ɗibi wani abu da yake iyawa, insha Allah da kaɗan zai cimma abin da yake so. Muna roƙon Allah mu sarki ya fahimtar da wannan al'umma tamu sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fahimtar da su zance Allah mu sarki akan fahimtar magabata salafus salih radiyallahu anhum wa ardahum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.